Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan ƙasa ta Najeriya, barkanmu da warhaka. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yau ni Emir na zo dan wayar da mutane, dan wayarwa da mutane kai akan ya kamata mu fahimci asalin malamai magadan annabawa. Za ku ga na kafe wani hoto a sama na, to wannan hoton su ne idan kana neman siffofin malamai magadan annabawa, to ka gan su. Su ne asalin malamai magadan annabawa. Wa'innan malaman da kake ganin su, wa'innan malaman da kake ganin su, su ne ba sa raina business, ba sa raina business. Daga malami ne yadda gansu na haka, daga dattijo ne, amma da ka samu a gidansa musamman a yana irin sai da pure water haka, ko kuma yana saro itace ya zuba ko gawayi yana saidawa. Business ɗinsa kenan a cikin gida, yadda ga mata suke irin wannan business ɗin. Wani a'a shago yake da shi, ya je ne ya ɗan duba kawai ya ga al'amura, ya dawo ya ci gaba da zamansa, ya ci gaba da karatunsa. Aikinsu kenan, ba wani abin da suka ba shi muhimmanci. Wannan shagon ma da suke zuwa ko kuma wannan business da suke, wallahi yawanci familin su suke kula da abubuwan. Amma da ka samu su totally hankalinsu ma ba abun yake ba, hankalinsu yana kan karatu ne kullum. Su ne na ɗaya, ba za ka taɓa ganin ɗan uwansu ya yi abu sun mara ca, zagi ta nan, zagi ta nan, zagi ta nan. A'a, su ba sa wannan abu. Su ɗabi'unsu yadda gansu nan, kowa yana da mutunci, yana daraja a matsayinka na ɗan adam. Yadda Allah ya karrama ka, haka suke karrama ɗan adam, haka suke mutunta ɗan adam. Ba sa ƙaunan tashin hankali a rayuwarsu. Wa'innan mutanen da kake ganin su, ko gaba kake yi da wani a cikinsu, sai dai kai ka ji a ranka kana gaba da shi, amma shi bai ma san kana gaban ba. Saboda kullum shi burinsa ya da a ya faranta ma rai, shi kullum ya da ya gyara tsakaninsa da Ubangiji yake dubawa. To malamai magadan annabawa kenan. Ba za ka taɓa ganin a ce a wannan ɗan iska kaza kaza, wannan malamin kaza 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 ya zo ya mana ƙarya. A'a, su ba sa wannan. Su hasali ma wallahi waya bata dame su ba. Wallahi waya bata dame su ba. Yanzu haka inda za ka duba wannan falon da kake ganin suka zauna, wannan majalisin, dai wahala ka samu wani mai babban waya a cikinsu. Yawanci wayoyinsu bi irin na da Nokiyoyin nan ne da ka sani. Shine za ka ga a ɗan Tecno, ɗan waye, irin waƴannan wayoyin. Su yanzu ka je ka samu musu wani waya ma mai wani shafa, wallahi duk ka ma raina musu hankali, ba sa ma ta kai. Saboda ƙarshe ma wayan in aka kira su yi sun ɗauka su ce waye ne, in dai ba da Larabci suka rubuta sunanka ba. In dai an rubuta, in dai ka yi saving ɗin numban ka da ka sa sunanka da boko suka rubuta ko da Hausa, to in kai wasa wallahi suka ɗauka sai dai su tambaye ka waye ne. To su a Allah kawai suke tafiya ko yaushe. Yanzu haka kaga dare ne yanzu, amma wallahi za ka samu mutanen nan ibada suke, ba sa zama, ba sa zama. Allah ya saka muku da alkhairi. Asalin malamai magadan annabawa kenan. Ga haƙuri a cikin waɗannan mutane. Duk abin da za ka musu ba za ka ƙure su ba. Duk abin da za ka musu. Sannan sun riƙe mutuncinsu. Waɗannan malaman kai da ganin su ka san babu ɗaya daga cikinsu da ya kama ya tashi ya je ƙofar gidan ɗan siyasa ya zauna yana jiran ɗan siyasa wai ya ce masa ya masa wani abu. Dukansu. Yanzu ka dube su. Kai kanka kana kallon zaman nan kawai, ka san zama ne da aka yi ta cikin Allah. Zama ne na dan Allah aka yi wannan zaman. Kaga babu alamu. Ka dubi wayan ma da aka yi hoton ma. Yanzu haka wallahi satansa aka yi aka ɗauki hoton ba sani ba. Amma yanzu malamanmu na wannan zamani ya ga malami har filta yake dubawa ya ɗora, yadda mu 'yan media muke ɗora filta mu saita komai yayi kyau, mu fara abun nan, ya an saita komai. Amma da ka yi magana za a ce ai zamani ne ya zo da haka. Amma fa bari in gaya muku, wallahi wa'innan malaman su ne asalin malamai magadan annabawa. Wallahi ba sa zagin kowa, ba ruwansu da kai wani wai ɗan ɗarika ne, kai ɗan izala ne, wallahi babu ruwansu da wannan abun wa'innan malaman da kake ganin su. Su kawai waye kai, musulmi ne?
To ka zo ka yi addini, ka bauta wa Allah kawai. Su abin da suke buƙata kenan. Ka bauta wa Allah kawai, ka gyara tsakaninka da Ubangiji. Kullum, kullum mu da irin wannan malamin a unguwarmu akwai irin muna da Allah, Allah ya wadata mu da guda ɗaya. Allah ya ba mu guda ɗaya, muna alfahari da shi. Akwai wani Malam Adamu Wase. Na ji malaman ma malam mai ilimi suke ce masa. Yanzu shi wannan Malam Adamu Wase ɗin da nake gaya muku, wallahi bayan wannan malami kana ganin sa ka san kawai, kana ganin sa ka san wa'innan mutanen, irin wa'innan mutanen su ne asalin malamai magadan annabawa. Babu ruwansa, ba abin da za ka yi wai ka ji ya buɗe baki ya ce ma kaza, Allah ya tsine ma Allah, a ba kai kuwa. Shi yasa wallahi duk ƴaƴansa, duk ƴaƴansa wallahi a kintse suke, hankalinsu a kwance, za ga kowa yana damuwarsu kuma ba abin da suke nema wanda ba sa samu. Hankalinsu a kwance. To gaskiya mu irin waɗannan malaman kuna burge mu, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma ku ya kamata ake zuwa ana baran addu'a a gunku wa ƙasa Najeriya, ku yi addu'a wa Najeriya don ku ne wallahi na kusa da Allah. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya albarkaci wannan zama da kuke yi, wannan karatu da kuke sharing tsakaninku har mu ma mu samu. Allah ya sanya albarka a cikinsa. Muna yi muku fatan alkhairi wa waɗannan malamai, malamai magadan annabawa, waɗanda babu ruwansu da 'yan siyasa, totally ba ruwansu da 'yan siyasa. Ba su ma san ka ba, ba ka kai gwamna ko ɗan majalisan jiha ko ɗan majalisan tarayya ko wani ciyaman ko wani shugaban ƙasa, wallahi ba ka kai waɗannan malaman su tashi su tasa kuɗin mota wai su tafi Abuja gunka ba. Allah ba ka da wannan matsayin. Sai dai kai ka zo gunsu. Sai dai kai ka zo gunsu. Kai kana ganin waɗannan dattawan, kana ganin su ka san sai dai kai ka je gunsu, ba su su je gunka ba. To malamai kenan magadan annabawa. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya ku da gidan aljanna. Allah kuma ya sa mu a madamacinku. Alhamdulillahi. Bissalam.